الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بايعك يا السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Alhamis, wanda ya dace da yau uku ne ko huɗu ne? 3 ga watan Rabi'ul Awwal, wannan shekara ta 1428 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 22 ga watan uku shekara ta 2007 miladiya. Allah ya kuke surutu. Yau za mu tashi addafnu wa tawabi'u cikin wannan darasi namu na littafin Ahkamul Jana'iz. Wannan kuma shine darasi na 31. Addafnu wa tawabi'uhu, wato binne mamaci, wa tawabi'uhu da hukunce-hukuncen da ke biye da binnewar ko suke da alaka da binnewa din. Wannan ita ce babbar matashiya, ƙarƙashinta kuma akwai matashiya daban-daban rassa don fito da waɗannan matsaloli fili. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. قال المؤلف رحمه الله تبارك وتعالى: الدفن وتوابعه. ويجب دفن الميت ولو كان كافرا، وفي ذلك حديثان. الأول عن جماعة من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، منهم أبو طلحة الأنصاري، والسياق له أن
Wa yajibu dafnu, wato wajibi ne dafnul mayyit, wa yajibu dafnul mayyit, wajibi ne binne mamaci. Lafazin almayyit ya shafi mace ko namiji, kowanne ana kiransa almayyit. Walau kana kafiran, ko da kafiri ne. Wa fi zalika hadithani, cikin wajibcin binnewar akwai hadisai guda biyu. Hadisi na farko an jama'atin min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, an karbo daga wani adadi na sahabban annabi, jira da amincin tabbata gare shi. Minhum Abu Talha al-Ansari, daga cikin su akwai Abu Talha al-Ansari, Allah shi kare yadda a gare shi. Wasiyaqu lahu, zubin kalmomin da za mu ambata yanzu waɗanda shi Abu Talha din ya ruwaito ne daga bakin annabi. Ko da yake a waɗansu ɓangarori wasu sahabban sun yi tarayya da shi, amma a nan gaba ɗayan kalmomin to waɗanda su Abu Talha ya ruwaito ne daga bakin annabi. Wato a ciki za mu fahimci wajabcin binnewa, kuma binne wannan ko da mamacin ya zanto kafiri ne. Yace me?
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر يوم بدر ب24 رجلا من صناديد قريش، فجروا بأرجلهم فقذفوا في طوى من طوى بدر.
Min atwa'i badrin.
من أطواء بدر خبيث مخبث بعضهم على بعض، إلا ما كان من أمية بن خلف فإنه انتفخ في درعه فملأها، فذهبوا يحرقوه فتزايل فأقروه وألقوا عليه ما غيبه من التراب والحجارة.
Da kyau.
وكان
Anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Abu Talha ya ce lalle annabi sallallahu alaihi wasallam Allah tabbata gare shi, amara yawmi badr, yawma badrin, yayi umarni a ranar yaƙin Badar, bi 24 rajulan, yayi umarni da wani adadi na mutum 24 min sanadid Quraishin, cikin shugabannin Qurayshawa. Sanadid jam'i na kalmar as-sindid, as-sindid bis-sad, wato shugaba cikin mutanensa, ko ash-shuja, jarumi fitacce. Wato waɗannan mutum 24 cikin shugabannin Qurayshawa ko fitattunsu ko jarumansu waɗanda aka kashe a yaƙin Badar, sai annabi ya yi umarni fajurru bi arjulihim, sai aka riƙa jansu da kafafunsu, wato a kama kafar ana ja, kaga a wulakance. Inda musulmi ne za a yi musu haka, inda musulmi ne a daga shi, amma ba za a ja mutum haka a kasa ba.
Fa quzifu fi tuwan min atwa'i Badr, sai aka jefa su a cikin wata rijiya cikin rijiyoyin Badar, khabithin mukhabbas, tsohuwar rijiya da ta lalace. Da an ce khabith, abin da yake lalataccen abu, mukhabbas kamar taukidi ne, an gane ko? Wato rijiyar da ba a ɗiban ruwan cikin ta, irin tsohuwar rijiya kila sai dai a riƙa jefa datti ko duk abin da ba a da buƙatar shi. Annabi ya umarni a je a jejjefa su a ciki, ba'dhum ala ba'd, sashi kan sashi, illa ma kana min Umayya bin Khalaf, sai dai abin da ya kasance game da Umayya ibn Khalaf, fa innahu intafaka fi dir'ihi, shi kam ya riga ya kumbura a cikin rigarsa ta yaki, ad-dir'u wato sulke kenan, ya kumbura cikin sulkensa, rigar ƙarfe ko rigar da aka sa da ƙarfe. Fa mala'aha, saboda kumburarsa sai cika ta. Fa zahabu yuharriku, sai sahabbai suka tafi dan su jawo shi shi ma. Fa tazayala, sai jikinsa ya rinka zaizayewa yana daidaicewa kamar zai tsintsinke. Fa aqarruhu, sai suka ƙyale shi a inda yake. Wa alqaw alaihi ma ghayyabahu min at-turabi wal hijara, sai suka riƙa tuttura masa abin da zai sitirce shi min at-turabi, na turbayar kasa, wal hijara, da duwatsu. Aka tattara kawai ga ba tare da haka rami ba, aka yi ta tara ƙasa da duwatsu har sai da aka an rufe shi. Sahabbai suka yi masa haka. Sauran kuma dama annabi ya umarni a jefa su a cikin rijiya. To a nan gurin abin da malam yake so ya ce, wato kaga ko da kafiri ya mutu ba a barin gawarsa haka, akan binne ta. Sai dai bambanci da gawar mummuni, shi mummuni cikin karamci za a yi masa wanka, a yi masa likkafani, a yi masa sallah, a ɗauke shi a natsi a ajiye shi, dan ƙimar jikin mummuni bayan mutuwarsa daidai take da ƙimarsa har lokacin rayuwarsa. Yadda ƙimar jikinsa lokacin rayuwa take da daraja, ba a son ka wulaƙanta gangan jikin mummuni, to haka bayan mutuwarsa bai halatta kai masa haka. To amma kafiri ba da wannan kimar, da haka su sai aka riƙa jefan su ana jefawa a rijiya. Kun ga dai kawai so ake a turbide su kasuwa mutane wari, irin yadda in doki ya mutu ko jaki ya mutu za a ja a kai daji a jefar. Idan akwai dabbobi a bari su cinye, in ba dabbobi kuma a rufe da ƙasa, ba wai sutura ba ake ta mutuntawa. To gawar kafiri ma haka za a je a turbe ɗaya cikin ƙasa, ba wani karrama ba, ba girma. Kun gane ai? Na.
وكان صلى الله عليه وسلم إذا ظهر على قوم أقام بالعرصة 3 ليال، فلما كان ببدر اليوم الثالث أمر براحلته فشد رحلها، ثم مشى واتبعه أصحابه، وقالوا: ما نرى ينطلق إلا لبعض حاجته، حتى قام على شفة الركي فجعل ينادي بأسمائهم وأسماء آبائهم وقد جيفوا: يا أبا جهل بن هشام، ويا عتبة بن ربيعة، ويا شيبة بن ربيعة، ويا وليد بن عتبة، أيسركم أنكم أطعتم الله ورسوله؟ فإنا قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا، فهل وجدتم ما وعدكم ربكم حقا؟ قال: فسمع عمر قول النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، ما تكلم من أجساد لا أرواح لها.
Ma tukallimu.
ما تكلم من أجساد لا أرواح لها، وهل يسمعون؟ يقول الله عز وجل: إنك لا تسمع الموتى. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفس محمد بيده ما أنتم بأسمع لما أقول منهم، والله إنهم الآن ليعلمون أن الذي كنت أقول لهم لهو الحق. وفي رواية: إنهم الآن ليسمعون، غير أنهم لا يستطيعون أن يردوا علي شيئا. قال قتادة: أحياهم الله له حتى أسمعهم قوله توبيخا وتصغيرا وحسرة وندامة.
Wa nadama.
وندما. قلت: رواه جماعة من الصحابة.
Wa kana sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi ya kasance idza zahara ala qaumin, yana daga al'adarsa in ya ci nasara akan waɗansu mutane, aqama bil arasa, sai ya zauna ya yada zango a filin da aka gwabza yaƙin. Al'arasa kenan, filin wuri wanda babu gini. Salasa layalin, har kwana 3, yana godiya ga Ubangiji bisa ga nasara da ya bashi. Wato idza zahara bi ma'ana idza ghalaba, lafazin zahara yati bi ma'ana ghalab, Wa yati bi ma'ana ittala ala shay. Falamma kana bi Badrin al-yawm ath-thalith, yayin da rana ta uku ta zo a filin Badar, wato rana ta uku da kammala yaƙin. Gode wa Ubangiji mu sai alhamdulillah. Yayin da rana ta uku ta zo, amara bi rahilatihi, sai yayi umarni da dabbarsa. Rahila dabba da ake iya tafiya da ita daga gari zuwa gari. Fa shudda rahluha, sai aka daura mata sirdinta. Summa masha, sannan annabi ya wuce yana tafiya. Wattaba'ahu ashabuhu, sahabbai suka bi shi. Wa qalu ma nara yantaliqu illa li ba'd hajati. Bayan da annabi ya tafi zai je nan inda ya nufa ɗin nan face dan wata buƙata. Suna son su ga meye wani abu zai ɗauko dan su riga shi daukowa ko menene, suna bin shi. Kun gane? Hatta qama ala shafatir raki, har ya tsaya a bakin rijiya. Ita wannan rijiyar da aka jefa waɗannan kafiran har mutum nawa? Mutum nawa? 24. Ya tsaya a bakin rijiyar. Fa ja'ala yunadi bi asma'ihim wa asma'i aba'i. Sai kawai aka ji ya fara kiran su da sunayensu da sunayen mahaifansu. Kad jayyafu, bayan sun riga sun zama mushe a cikin rijiyar. Yana cewa ya Aba Jahal ibn Hisham, wa ya Utba ibn Rabi'a, wa ya Shayba ibn Rabi'a, wa ya Walid ibn Utba. In mutum ya ga dama ya iya karantawa haka. In ya ga dama, ya Aba Jahal ibn Hisham, wa ya Utba ibn Rabi'a, wa ya Shayba ibn Rabi'a, wa ya Walid ibn Utba, ayasurrukum annakum ata'tum Allah wa rasulahu? Shin ba zai zama mai faranta rai a gare ku a irin wannan lokacin a ce da kun yi wa Allah da manzansa biyayya? Ba zai zama shine abin da ya faranta rai ba? Fa inna qad wajadna ma wa'adna rabbuna haqqan. Mu mun samu alƙawarin da Allah ya mana gaske ne cewa za mu ci nasara, mun ci nasara. Fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Ko alƙawarin da Allah ya muku cewa za ku gaba da azaba, ya kun fara samun ta a yanzu bayan mutuwar ku? Manzo Allah yake faɗa musu haka. Qala, mai ruwayar hadisi ya ce, fa sami'a Umar qawlan nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Umar ya ji maganar annabi. Fa qala, sai ya ce, ya Rasulullah, ya manzo Allah, ma tukallimu min ajsadil la arwaha laha? Ya kake magana da gangunan jikin da babu rai a tattare su? Ya za su ji? Wa hal yasma'un? Shin suna jin ka ne? Ba sun riga sun mutu ba? Anan me yasa Umar ya faɗi wannan magana? Ya tafi akan asali. Al-asl shine anna al-mauta la yasma'u. Dan Allah ce fa innaka la tusmi'u al-mauta wa la tusmi'u summa ad-du'a idza wallaw mudbirin wa ma anta bihadi al-umi an dalalatihim in tusmi'u illa man yu'minu bi ayatina fa hum muslimun. Hadha huwa al-asl. Kashi kuma cikin surori ne Makkiya, sura ta An-Naml da kuma suratul Rum, dukkanin su surori ne Makkiya. Wannan aya ta sauka wanda take ba da labari asali game da mamaci baya ji. Da haka shi Umar ya zama da ya ga annabi ya zo da khilaful asl sai ya tambaye shi. Ashe duk wanda ya zo da khilaful asl a iya mai a iya tambayar sa. Kun kama hanya daga nan za ku tafi Kaduna, kun tsaya wani wuri za ku yi sallah azhar, sai ka ga limamin ku ya raka'a biyu. Sai ah, ya za ka yi raka'a biyu? Dan ya saba asali. Dan asali azhar raka'a nawa ke? Shi kuma sai baka ansa ya ce me? Ai kasaru khilaful asl. Kaga rigima ta kare. Ina fata an fahimta. Cikin Ramadan kun kama hanya za ku yi tafiya mutum zuwa Abuja, an tsaya wani ya ce ku tsaya, sai a ga ya sai biredi na ci. Ya wani ana cikin Ramadan kana cin azumi? Dan al-asl shine baligi a cikin nahar Ramadan annahu yasum la ya'kulu wa la yashrab. Da haka yana ci abinci, aka ce me yasa kake cin abinci? Sai ce ana musafir, an yi matafiyi ne. Kaga ya zo da khilaful asl. Ina fata mun fahimta. A shahid dai a nan gurin, idan mutum ya zo da khilaful asl a iya tambayarsa. Ba a cewa a yi masa inkari, sai a tambaye shi dan a ji ƙarin bayani, ko ba haka ba? Da haka sai ya tambaya, wa hal yasma'un? Yaqulu Allahu azza wa jalla innaka la tusmi'ul mauta. Allah maɗaukaki na cewa ba za ka iya jiyar da mamata ba. Ya yanzu kuma kake musu magana, suna ji kuma yanzu ko yaya? Umar na neman ƙarin bayani. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Sai manzo Allah tsara da mutum tabbata gare shi ce wallazi nafsu Muhammadin biyadi, na rantse da wanda ran annabi Muhammad ke hannunsa, ma antum bi asma'a lima aqulu minhum, ku din ba ku fi su jin abin da nake faɗa ba yanzu. Wallahi innahum al'ana la ya'lamuna anna alladhi kuntu aqulu lahum lahu al-haq. Wallahi su ɗin nan a yanzu suna da sanin cewa lalle abin da na kasance ina faɗa musu shine gaskiya. Wa fi riwayatin innahum al'an la yasma'un, a wata riwaya a yanzu ɗin nan suna ji. Wato kaga a nan gurin sai ya zanto wannan ji da mutanen Badar suka yi bayan ko sun yi kwana uku da jefa su cikin rijiya da mutuwarsu ya nuna cewa ya saba asali, kuma wannan jin ya keɓanci daidai lokacin da annabi ke magana. Kafin ya zo ya magana ba sa ji, bayan ya tafi kuma ba sa ji, amma a daidai wannan lokacin ba. Shi yasa in ma baka fahimta ba, qala Qatada Ibnu Di'ama as-Sadusi, ɗaya daga cikin shugabannin tabi'ai, sai ya ce ahayahum Allah, abin nufi Allah madaukakin sarki ya rayar musu da rai kenan. Kun ga abin da ya faɗa da ƙarshe ko? Wa fi riwaya ya ce, wa fi wata riwaya innahum al'ana la yasma'un, yanzu ɗin nan suna ji, gaira annahum la yastati'una an yaruddu alayya shay'an, sai dai ba za su iya mayar mun da ko kalma ɗaya ba, inji manzo Allah ya ce, amma suna ji na. Qala Qatada, Qatada ya ce ahyahum Allah lahu, Allah ya rayar da su don su ji shi magana annabi, hatta asma'ahum qawluhu, har sai da annabi ya jiyar da su wannan magana tashi, saboda mai tawbihan, dan a kunyatar da su, wa tasgiran, da kaskantar da su, wa niqmatan, kuma dan wannan kalmar ta zame musu azaba, wa hasratan, da abin damuwa, wa nadaman, da kuma abin yi wa nadama, su riƙa nadamar dan mai ba su yi imani ba. Ina ba da kun fahimta. Kun ga wannan, idan yanzu kuma wani ya ce ga wani mamacin shi ma yana ji, sai mu ce to al'asul dai shi ne fa innaka la tusmi'ul mauta. Yanzu kuma kai ma sai ka kawo wani dalili nan gurin manzo Allah ya ce innahumul ana la yasma'un, kai kuma naka da zaka je gindin kabarin sa ka ce baka kaza, shi kuma wani dalili za ka kafa hujjar shi cewa yana ji? Mu muna san tare da asali baya ji, kai kuma kawo mana hujja na cewa shi kuma su kafiran Badar ɗin nan 24 manzon Allah ya ba da cewa yanzu ɗin nan suna ji. Kun gane ai? To shine har Hassan bin Sabit sai da ya waƙe wannan waƙi'a da ta faru, abin da ya faru a wurin, a cikin wata ƙasidarsa adadin baiti 10 mai daɗin karantawa, ya fara ta da cewa arabtu diyara Zainab bil kasibi ka khattil wahyi fil warqil kashibi tadawalaha ar-riyahu wa kullu jawnin min al-wasmi munhamirin sakubi fa alfa rasmuha zuwa khalaqan wa alfa yababan ba'da sakiniha al-habibi فدع عنك التذكر كل يوم ورد حرارة الصدر الكئيب فخبر بالذي لا عيب فيه بخبر بسرك غير إخبار الكذوب بما صنع المليك غداة بدر رانا بدر كده بما صنع المليك غداة بدر لنا في المشركين من النصيب غداة كأن جمعهم حراء بدت أركانه جنح الغروب فلاقيناهم منا بجمع كأسد الغاب murdanin washibi. Yana subbanta sahabbai ya ce su can kafirai sun taho sun yi ƙungiya, mu ma sai muka fuskance su da waɗansu irin barada, ka rasa waya fa jaranta, saurayin ciki ko tsohon ciki. Tsohon ɗan taho mu gama ne, saurayin ɗan kundin bala ne. Murdanin washibi, da masu furfurar da wanda ba gemu bai fara fitowa ba, dan yan taho mu gama. Ta kawowa har zuwa ta yi cewa muka yi musu kaza, muka yi muka su kaza. Yunadihim rasulullahi lamma, mahallin shahid da yake so yanzu dan kasida tana da tsawo. Yunadihim rasulullahi lamma qasafnahum kabaki ba fil qalibi. Yace manzon Allah yana kiran su ɗaya bayan ɗaya yayin da muka jefa su a cikin rijiya. Yana cewa alam tajidu kalami kana haqqan, shin magana ta da ne muku ba gaskiya bace ba? Wa amrullahi ya'khudhu bil qulubi. Yace fa ma nataqu walau nataqu laqalu sadaqta wa kunta za amrin musib. Hasan bin Sabit ya ce fa ma nataqu, ko uffan ba su ce ba, walau nataqu, inda za su damu damar su yi magana, laqalu sadaqta, da sun ce wallahi gaskiya ka faɗa, wa kunta za amrin musibi, da ma can al'amuran ka daidai suke ba ƙarya.
Kasida mai daɗin karantawa, Ibn Hisham ya kawo ta a cikin Asiratun Nabawiyya. Da za ga wannan ashahid dai, wato waɗannan an jiyar da su a wannan lokaci don a kunyata, amma al'asr shine al-mauta la yasma'u wala nakhruju an hadha al-asl illa bi dalil. Ba a fita daga wannan asalin sai da me? Sai da dalili. Qultu.
قلت: رواه جماعة من الصحابة، هذه رواية بعضهم، وهم: الأول أبو طلحة الأنصاري، يرويه قتادة قال: ذكر لنا أنس بن مالك عن أبي طلحة به، أخرجه البخاري واللفظ له ومسلم وأحمد، والزيادة الخامسة له، وهي على شرط مسلم، وأخرجه النسائي أيضا.
An-Nasa'i.
وأخرجه النسائي أيضا، لكنه لم يذكر في سنده أبا طلحة، وهو رواية لمسلم وأحمد، وعنده الزيادة الأولى والسابعة، وإسنادهما صحيح على شرط مسلم، وعندهم أعني الثلاثة الزيادة الرابعة والخامسة، إلا أنهم قالوا أمية بن خلف بدل وليد بن عتبة، وهو خطأ من بعض الرواة، لأن أمية لم يكن في البئر كما تدل عليه الزيادة الثانية، وهي في حديث عائشة كما يأتي بسند حسن. وعندهم أيضا الزيادة السادسة والعاشرة، ولأحمد 11.
Mal Albani na so ya tantance hadisin ne ta fuskar adadin sahabban da suka jiyo shi daga annabi da kuma ta fuskar kalmomin da suka bambanta riwayar wani da wani. Da haka ya ce adadin sahabbai sun ruwaito shi. Wannan riwayar wani sashi nasu ne. Farko dai Abu Talha, wanda ya ruwaito shi daga Abu Talha shine Qatada, ya ce zakara lana Anas ibn Malik an Abi Talha bihi, sai kawo sanadin wanda Imam Bukhari kuma ya ruwaito shi, haka Muslim, haka Ahmad. Ziyada ta biyar lahu ta Imam Ahmad ce, wa hiya ala shart Muslim, ko ruwayan ta dace da sharadin Imam Muslim. Haka Imam Nasa'i ya ruwaito shi, walakinahu lam yadhkur fi sanadihi Abu Talha, sai dai shi bai ambaci Abu Talha ba, kawai da ya ambaci Qatada daga Anas sai ya shiru. Wa huwa riwayatu li Muslim, ko riwaya ce ta Muslim wa Ahmad da Ahmad, wa indahu az-ziyadatu al-ula والسابعة وإسنادهما صحيح على شرط مسلم، وعندهم أعني الثلاثة، yana nufin guda uku nan da ya ambata daga ƙarshe, Muslim da Ahmad da wanda yake kafin sa. Waɗannan guda uku dukkaninsu suna da ziyada ta huɗu da alkhamisa, illa annahum qalu Umayya ibn Khalaf. Arwaya suka ce Umayya ibn Khalaf a madadin Walid ibn Utba, suka ce Umayya ibn Khalaf. Yace wa huwa khata'un, wannan ko kuskure ne, don a cikin su babu Umayya ibn Khalaf. Wa huwa khata'un min ba'd ruwati, kuskure ne daga wajen wanda suka jiyo daga bakin sahabbai din, li'anna Umayya lam yakun fil bi'r, Umayya baya cikin wanda aka jefa a rijiya, kamata dullu alaihi ziyadatu thaniya, kamar yadda ziyada ta biyu take nuna, wa huwa fi hadisi Aisha kama yati bi sanadin hasanin, wa indahum aidan az-ziyadatu sadisa wal ashra wa li Ahmad al-hadiyata ashar. Wannan na so ya tantance ne. Wannan ɗaya daga cikin sahabbai kenan shine Abu Talha. Daga nan sai wa na biyu?
الثاني عمر بن الخطاب، رواه عنه أنس أيضا بنحوه، وفيه الزيادة الثانية، أخرجه مسلم والنسائي وأحمد.
Sai na uku.
الثالث عبد الله بن عمر، وله الرواية الثانية وفيه الزيادة التاسعة، أخرجه البخاري وأحمد، وفيه رواية له، فذكر ذلك لعائشة فقالت: وهل يعني ابن عمر؟
Wahala, faqalat wahala ya'ni Ibn Umar.
وهل يعني ابن عمر؟ إنما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنهم الآن، وإسنادها حسن، وفيه الزيادة الثانية أيضا كما تقدم.
Maganar ta lokacin da aka fa zakara zalika li Aisha, wato da aka rawaito hadisin aka faɗa Aisha, fa qalat, sai ta ce wahala, ayya, yayi kuskure, ya'ni Ibn Umar, tana nufin Abdullahi da Umar. Inna ma qala Rasulullahi innahum al'an, manzo Allah ce su ɗin nan a yanzu suke ji, ba wai kawai suna ji ba itlaqan, a'a, ya taƙaice jin da me da wannan lokacin. An gane ko? Kun gane? Wa isnaduha hasan wa fiha ziyadatu thaniya aidan kama taqaddam. Sai ce mi?
واعلم أن العلماء صوبوا رواية ابن عمر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنهم الآن لا يسمعون.
وردوا قولها فيه وهنا لأنه مثبت وهي نافية، ولأنه لم يتفرد بذلك بل تابعه أبوه عمر وأبو طلحة كما تقدم وغيرهما كما في الفتح، فراجعه إن شئت التفصيل. والحق أن ما رواه الجماعة صواب، وما روته عائشة كذلك، وكل ثقة، ولا تناقض بين الروايتين، فتضم إحداهما إلى الأخرى كما فعلنا في سياق الحديث.
Wato ita riwayar Aisha, ita Aisha tana inkarin cewa ji din a yanzu ne, tana ganin suna ji. Da haka Abdullahi dan Umar da sai innahum al'an tana ganin kuskure ne. Sai Malam Albani ce wa lam anna ulama sawwabu riwayat Ibn Umar, ka sani cewa malamai sun inganta ko sun gyara riwayar Abdullahi dan Umar, ma'ana suna ganin ita ce daidai. Annan nabiyya qala innahum al'an la yasma'un, suna ji a yanzu. Waradu qawlaha wahala, magana ta cewa Abdullahi dan Umar ya fahimci ba daidai ba da ya ce manzo Allah ya ce, sai suka yi mata raddi cewa a'a, Abdullahi dan Umar daidai ya faɗa, li'annahu muthbit, dan shi ya tabbatar ne, wahiya nafiya, ita ko korewa ce. Ita ta ce ko alama ba ta ji, shi kuma ya ce a'a suna ji a yanzu. Ya ji manzon Allah ya ce suna ji a yanzu, kuma ta ce a'a san ba sa ji. Wato ita Aisha tana so tabqa alal asl cewa mu mata ba sa ji, shi ko Abdullahi dan Umar ya tabbatar suna ji. To sai aka mayar da fahimtar Aisha aka kafa hujja da hadisin Abdullahi dan Umar, dan ko ba komai ita korewa ce shi tabbatarwa yayi. To ga kaida idan an samu ta'arud bainan nafi wal muthbit, al muthbit muqaddamun ala nafi, wa li'annahu lam yanfarid bi zalika, kuma Abdullahi dan Umar bai kadaita ba da tabbatar da hakan, bal tabahu Abu Umar, mahaifinsa Umar dan Khattab shi ma ya ruwaito wannan ruwayar, wa Abu Talha haka Abu Talha kamar takaddam kamar da gabata, wa gairuhuma da wanin su kama fil fatih, kamar yadda za ka gani cikin Fathul Bari, faraji'hu in shi'ta tafsil, ka iya komawa gare shi shi wannan zancen in kana son bayani filla filla cikin Fathul Bari. Wal haqqu anna ma rawahu al jama'a sawabun, gaskiyar zance dai shine abin da taron sahabbai suka ruwaito shine daidai, wa ma rawatu Aisha kazalik, Aisha abin da ta ruwaito ita ma daidai ne abin da ta ji kenan, wa kullun thiqa, kowane ɗaya amintacce ne, wala tanaqudu bainar riwayatain, ba cin karo tsakanin ruwayoyin guda biyu, fatudammu ihdahuma ila al-ukhra kama fa'alna, sai mu haɗa riwayar ɗaya da ɗaya su haɗu da juna a aiki da su su duka. Ita Aisha ta ruwaito ba cewa suna ji, shi kuma ya ruwaito cewa suna ji yanzu. Dan haka sai riwayar ta ita ba kuskure ta ba haka ne, riwayar ta shi kuma ya ji ne, shi ma ba kuskure ba haka ne. Dan haka ita ta rage wani abu na ilimi a cikin riwayar ta, shi kuma ya ƙara wani abu na ilimi. Da ba wani abu ta kawo kishiyar nashi ba, tanakudi suka yi ba. Inda ta kawo kishiyar nashi ta ce ita ma daga bakin annabi, shi ya ce manzo Allah ce innahum al'ana la yasma'un, misali ita kuma ta ce innahum al'ana la yasma'un. To kaga inda haka ne kaga an samu tanakudi kenan. Amma ita bata ji kalmar al'ana ba, shi kuma ya ji ya faɗa. Saboda kaga shi ya kawo sabon ilimi ne, ita kuma ilimin ta ya kasa. Dan haka kowanne abin da ya sani ya faɗa. Kun gane? Da haka sai a haɗa ruwayoyin guda biyu, to zammu ila ma al-ukhra ila al-ukhra kama fa'alna fi siyaq al-hadith, kamar yadda muka yi a nan ruwayar hadisi. Summa akhrajahu.
ثم أخرجه أحمد وابن هشام في السيرة بسند حسن، وفيه الزيادة الثالثة. الثاني عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: لما توفي أبو طالب أتيت النبي صلى الله عليه وسلم.
Da ya ce asani fa ya koma ne kan hadisi. Ka san a farko da ya ce mana ya zama wajibi binne mai mamaci ko da kafiri ne, sai ya ce a cikin hakan akwai hadisai guda biyu. To sai kawo hadisin farko, hadisin Abu Talha, ƙarƙashin sa yayi ta ba mu gwanintar hadisin sa. Yanzu ya kare sai ya koma ce asani na biyu cikin hadisan da ake kafa hujja da sun kan wajibcin binne mamaci. Ina ba ta fahimta. Na'am.
لما توفي أبو طالب أتيت النبي صلى الله عليه وسلم فقلت: إن عمك الشيخ الضال قد مات، فمن يواريه؟ قال: اذهب فواريه، ثم لا تحدث شيئا حتى تأتيني.
Thumma la tuhdith.
ثم لا تحدث شيئا حتى تأتيني. فقال: إنه مات مشركا. فقال: اذهب فواريه. قال: فواريته ثم أتيته. قال: اذهب فاغتسل ثم لا تحدث شيئا حتى تأتيني. قال: فاغتسلت ثم أتيته. قال: فدعا لي بدعوات ما يسرني أن لي بها حمر النعم وسودها. قال: وكان علي إذا غسل الميت اغتسل.
Mumtaz. Akhrajahu.
أخرجه أحمد وابنه في زوائد المسند من طريق أبي عبد الرحمن السلمي عنه.
Hadisi na biyu an karbo daga Ali bin Abi Talib, Allah ya kare da a gare shi. Yace ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na zo wajen annabi, fa qultu, nace inna ammaka ash-shaykh ad-dal qad mata. Baffanka tsohon nan ko dattijan nan batacce kad mata, ya riga ya mutu. Wato babansa kenan fa shi Aliyu, Abu Talib kenan, wanda shi mahaifinsa ne, mahaifin nasa kuma ya zo mai baffa ne ga annabi, wato sai jingina shi zuwa ga annabi. Inna ammaka ash-shaykh ad-dal qad mata, baffanka dattijan nan wanda yake batacce, tunda bai karɓi musulunci ba, batacce ne, qad mata, ya riga ya mutu. Fa man yuwarihi, wa zai binne shi? Aliyu yana tambayar annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda yana ganin ya mutu ba kan musulunci ba, to waye zai binne shi? Ya halatta musulmi je binne kafiri ko bai halatta ba? Qala, sai ce izhab fawari, je ka binne shi. Thumma la tuhdith shay'an hatta ta'tiyani, sannan kar kai komai bayan ka binne shi har sai ka zo wurina. Fa qala innahu mata mushrikan, sai yake so da ya samu tabbas daga wajen annabi, ya manzan Allah, ya fa mutu yana mushriki, bai furta kalmar shahada ba, duk da haka ni musulmin je binne shi? Fa qal izhab fawari, ya ce je ka binne shi. Qala Ali, ya ce fawaraituhu thumma ataitu, sai na je na binne shi sannan na dawo wajen annabi. Fa qala izhab faqtasil, sai ya ce je kai wanka. Thumma la tuhdith shay'an hatta ta'tiyani, sannan kar kai komai sai ka zo wurina. Qala faqtasaltu, Ali bin Abi Talib sai na je na yi wanka. Thumma ataituhu, sannan na zo wajen annabi. Qal, ya ce fada'ali bi da'awati ma yasurruni anna li biha umuran ni'am wa sudaha. Sai na zo, sai annabi ya mun waɗansu addu'o'i ba zai faranta mun rai ba a madadin su, a bani jajayen raƙuma da baƙaƙen su gaba ɗaya, a ce duk wani jan raƙumi, duk wani baƙin raƙumi mallaka ta ne, a bani su a madadin wannan addu'ar, ba zan so ba, saboda kalmomin da annabi ya amfani da su wajen yi masa addu'a din. Kala ya ce wa kana Aliyu, shi marwayin hadisin ya ce Aliyu ya kasance idza ghasala al-mayyit, daga rannan duk lokacin da yawa mamaci wanka, igtasala, shi kuma sai yayi wanka. A shahid cikin wannan hadisi shine me? Manzo Allah ya umarci Aliyu cewa izhab fawarihi, je ka binne shi. Yace innahu mata mushrikan, ya ce ya mutu yana mushriki, bai ce duk da haka izhab fawarihi. Shine a nan Albani ya sa lamba ya ce haza sarihun fi anna Abu Talib mata kafiran mushrika. Wannan hadisi karra ya nuna Abu Talib ashe ya mutu yana mushriki, bai furta kalmar shahada ba. Wa fil babi ahadithu kathira. A wannan babi na cewa Ali, shi Abu Talib a wani hali ya mutu, shin ya mutu ne yana mushriki ko ba mushriki ba, akwai hadisai masu tarin yawa da suka zo ya mutu yana mushriki bai imani ba. Minha hadisu Sa'id ibn Hazm al-mutaqaddim, daga cikin su akwai hadisin Sa'id ibn Hazm al-mutaqaddim, ya riga ya gabata a can baya a mas'ala ta 60. Wa qad qala al-hafiz fi sharhihi lahu, Hafiz ibn Hajar al-Asqalani cikin Fathul Bari ya faɗa ya ce me wa waqaftu ala juz'in jama'ahu ba'd ahli ar-rafd, na ga wani dan ƙaramin littafi na hadisi wanda wani sashi na 'yan shi'a suka wallafa, wani sashi na 'yan shi'a ya wallafa shi, aksara fihi min al-ahadith al-wahiya, wanda ya cika shi da hadisai masu rauni, addallati ala Islami Abi Talib, waɗanda ake kafa hujja da su cewa Ali bin Abi wa Abu Talib ya musulunta. Wala yasbutu min zalika shay'un, Ibn Hajar ya ce babu ɗaya daga cikin hadisan da ya tabbata. Wa billahi tawfiq. Wa qad lakhastu zalika fi tarjamati Abi Talib min kitab al-Isaba, ya ce na tattara duk abin da ya kamata a faɗa game da wannan wajen takaitaccen tarihin Abu Talib a cikin littafin al-Isaba fi tamyiz sahaba. Kaga yadda ilimi yake, wannan magana an riga an yi ta tuntuni, amma yanzu yan shi'a suna yawo wajen ƙoƙarin cewa Abu Talib ya mutu yana musulmi. Gashi ɗansa shi Aliyu da in so ne yafi kowa san mahaifinsa, ya ce innahu mata mushrikan, yake faɗa annabi. Annabi ce duk da haka je ka binne shi. To shahid dai a wannan abin da na faɗa a can shine a nan cewa dai binne musulmi akwai karramawa da Likkafa ne da sauransu, amma banda ya kafiri fa za a je ne a turbuɗe shi dan dai karewa mutane wari. To kuma a hadisin mun samu matsalar cewa mutumin da yayi wa mamaci wanka shi kuma zai wanka. A idan muka fahimci wannan cewa kana Aliyu idza ghasala al-mayyita, Aliyu daga baya sai ya kasance idan yayi wa mamaci wanka sai ya wanka. To wannan kuma akwai hadisi mun karanta shi ma a baya cewa idan mutum ya yi wa mamaci wanka to zai wanka, amma idan binne shi kawai aka je da shi, shi kuma zai mai zai alwala. Wannan hadisi ne na manzo Allah. Amma duka da wankan da alwala kowanne menene mustahabi ne, ba wai wajibi ba ne. An gane ko? Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito shi a cikin Zawaid na Musnad ta hanyar Abu Abdurrahman As-Sulami. Ɗauka idan ya ɗauke shi aka je da shi makabarta. Qultu wa sanaduhu
قلت وسنده صحيح. وأخرجه أبو داود والنسائي والبيهقي وأحمد أيضا من طريق أبي إسحاق سمعت ناجية بن كعب يحدث عن علي به نحوه، وزياداته لأحمد إلا الثانية للنسائي. وإسناده صحيح أيضا، رجاله كلهم ثقات، رجال الصحيحين غير ناجية بن كعب. قال العجلي في الثقات كوفي تابعي ثقة، وقال الحافظ في التقريب ثقة. وأما قول النووي في المجموع رواه أبو داود وغيره وإسناده ضعيف فهو مردود ولا ندري وجهه إلا أن يريد أنه من رواية أبي إسحاق وهو السبيعي، فإنه كان تغير لما كبر، فإن كان هذا فالجواب من وجهين.
Malam Albani ce sanadin wannan hadisi dai sahihi ne. Abu Dawud ya rawaito shi da Nasa'i kuma da Baihaqi da Imam Ahmad kuma dai ta hanyar Abu Ishaq. Yace sami'tu Najiya ibn Ka'ab yuhaddithu an Ali bihi nahwa. Yace Najiya ibn Ka'ab yana rawaito hadisi daga Ali kwatan kwacin wannan. Wa ziyadatu li Ahmad illa thaniya fa lin Nasa'i. Ziyadat din da ke cikin Imam Ahmad ya rawaito su in ba ta biyu, in banda ta biyu, ta biyan kuma ta Nasa'i ce. Wa isnaduhu sahihun rijaluhu kulluhum thiqatu rijalu sahihain ghairu Najiya ibn Ka'ab. Sanadin hadisin sahihi ne kuma dukkan marwayatan da ke cikin sanadin Bukhari da Muslim suna yi riwaya daga wajensu ko sun ambace su a cikin littattafansu, sun yi ruwa sun ruwaice sanin hadisansu in banda Najiya ibn Ka'ab. Qala al-Ijli, al-Imam al-Ijli ya faɗa fi thiqat, a cikin as-thiqat, cikin littafin sana as-thiqat, yace kufiyun tabi'iyun thiqa game da Najiya. Hafiz Ibn Hajar kuma ya faɗa cikin at-Taqrib yace thiqa. To kaga wannan na nuna shi kansa Najiya din amintaccen mutum da haka hadisin ya tsira. Me yasa Albani ya fara kawo waɗannan hukunce hukunce da waɗancan malamai suka yi game da wancan rawi? Yana son ya raddi ne akan Imam an-Nawawi. Yace wa amma qaul an-Nawawi fil Majmu' abinda Imam an-Nawawi ya faɗa cikin littafin al-Majmu' yace wa rawahu Abu Dawud wa ghayruhu wa isnaduhu da'if. Abu Dawud da wannan sun rawaito wannan hadisin sanadin sa da'ifi ne, yace fa huwa mardudun. Wannan magana tashi a bar jefarwa ce. Wala nadri wajhahu, mu san wace hujja ya kafa hujja da ita ba, menene mafuskantar sa ba, illa an yurida annahu min riwayati Abi Ishaq wa huwa as-Sabi'i. Sai dai in yana nufin dan saboda a cikin marwaita hadisin ako Abu Ishaq as-Sabi'i, fa innahu kana taghayyara lamma kabira. Wannan kam ya samu canji na abin da yake ruwaitowa na hadisi lamma kabira, yayin da ya girma. An gane ko? Akan ce kabira ya kabaru idan ya zanto girman shekaru, amma kabura ya kaburu idan ya zanto girman jiki kato. Kaga ko bambanci a larabci. An gane ko? Shi kabira wancan wato bi kasr ba ala wazn fa'ila yaf'alu, daidai da alima ya alamu. Wala ta'kuluha israfan wa bidaran, kaga sai ce an yakbaru ba an yakburu ba, amma wancan kuma kabura yakburu. An gane ko? Qul kunu hijaratan aw hadida aw khalqan mimma yakburu, kaga ba yakbaru ba, fi sudurikum fa sayquluna man yu'iduna.
Ku koma Qur'ani sosai da sosai. Lugha da Qur'ani ba abin da yafi su daɗi. Wato ka san Qur'ani kuma ka san yaren da ya sauka da shi. Wai so nake ka ji haushi kaɗan kaɗan, zabura haka kaɗan abin nan, ko ba haka ba? Bello, ka rubuta mu. Yace tagayyara lamma kabira. Fa in kana hadha, in hakan yake nufi, fal jawabu min wajhaini, ko wannan din da za mu iya bashi ansa ta fuska guda biyu. Ta farko, al-awwal.
الأول أنه من رواية سفيان الثوري عنه، وهو من أثبت الناس فيه كما في التهذيب. الثاني أنه لم يتفرد به، بل جاء من الطريق الأولى كما سبق، وكأن النووي رحمه الله لم يقف عليها أو لم يستحضرها حين تكلم على الحديث، ولعله اعتمد في تضعيفه على البيهقي.
Ya isa. Za mu bashi ansa ta fuska biyu. Fuska ta farko, annahu min riwayati Sufyan ath-Thawri anhu. In ma ka ce saboda shi wancan rawi din ya girma, kuma da ya girma kwakwalwarsa ta samu canji, yana kurakurai a cikin riwayar hadisi, to ai shi wannan hadisin da muke magana a kai yana daga cikin abin da Sufyan ath-Thawri ya rawaito daga wajensa. Wa huwa min asbatin nasi fihi, shi ko yana cikin mafi amintuwar mutane. Duk abin da Sufyan ath-Thawri ya rawaito daga wajensa, to ya rawaito sahihi ne, bai rawaito da'ifi ba. Inda ruwayar wani ne ma ya ce eh to kila wani bai fara almajirci a wajensa ba sai da ya tsufa, lokacin kwakwalwarsa ba ta bashi, amma wancan ya bashi lokacin kwakwalwarsa tana nan garau, ya je koyi hadisi a wajensa, kaga mai kyan ya rawaito. Kun gane ai? Kama fi tahdhib, ko yadda yake cikin at-tahdhib. As-sani, abu na biyu, annahu lam yanfarid, shi wato ainihin wa yake da suna wancan rawi bai kadaita ba da wannan riwayar. Lam yanfarid bihi, bal jaa min at-tariq al-ula kama sabaq, ya zo ta wata hanyar ta daban wadda ba shi kadai ba kenan ya rawaito. Wa ka'anna an-Nawawi rahimahullah lam yaqif alaiha, kai ka ce Imam an-Nawawi kila bai ga waccan riwayar ba, sai ya ɗauka wannan ce kadai, aw lam yastahdirha, ko bai tuno ta ba, hina takallama alal hadith, lokacin da ya magana akan hadisi. Kaga wato sai magana da malamai kullum, ko da malami ya kuskure, ana magana da shi da mai ladabi da girmama. Sai Imamu Nawawi babban malami ne, amma kasancewar mutum babban malami baya nuna ya zama masumin da baya kuskure. A ka'idar sunna girma baya kuskure, sai mutum masumi ne. To amma tunda babban malami ne kuma abin da ya kuskure ne, sai yake bashi uzuri cewa mai yiwa bai ga ɗaya ruwayar ba, sai ya dogara a wannan ita kadai ya za'ifanta hadisin, ko kuma ya san da ita amma a lokacin da yake magana kan hadisin bai tuno ta ba. Kaga da uzuri ne wannan, kuma za ta iya yiwa haka ne. Ka san abu, ka riƙe shi, ka haddace shi, amma sai ka zo kana magana akan matsala wani lokaci sai ka manta da shi, har sai bayan ka ji daga baya ko an faɗakar da kai sai ka tuno cewa ka yi kuskure. Yace wala Allahu ya taba da fi tadhifi ya al-Baihaqi, mai yiwa lokacin da ya ƙoƙarin za'ifantar da hadisin ya dogara ne akan abin da Baihaqi yayi. Fakar kal Hafiz.
وقد قال الحافظ في التلخيص بعد أن أزاه لأحمد وأبي داود والنسائي وابن أبي شيبة وأبي يعلى والبزار والبيهقي من طريق أبي إسحاق. ومدار كلام البيهقي على أنه ضعيف ولا يتبين وجه ضعفه. وقد قال الرافعي إنه حديث ثابت مشهور، قال ذلك في أماليه.
Da kyau. Yace Imam al-Hafiz ya faɗa cikin littafin at-Talkhis ba da an azahu li Ahmad, bayan ya jingina hadisin zuwa ga Imam Ahmad wa Abi Dawud wa Nasa'i wa Ibn Abi Shayba wa Abi Ya'la wal Bazzar wa Baihaqi min tariqi Abi Ishaq. Duk waɗannan ya jingina hadisin cewa sun ruwaito shi ta hanyar Abi Ishaq. Sai ya ce wa madaru kalam al-Baihaqi ala annahu da'if, abin da Baihaqi ya dogara da shi wajen cewa hadisin da'ifi ne, wala yatabayyana wajhu da'if annahu wala yatabayyana wajhu da'if da'afihi, fuskan da'ifantar da hadisin dai bata bayyana a fili ba. Qad qala ar-Rafi'i, Imam ar-Rafi'i ya faɗa shi kuma a cikin littafin sa, innahu hadithun sabitun mashhur, hadisi ne tabbatacce ko mashhur. An gane ko? Qala zalika fi amalihi, ya faɗi wannan a cikin amalihi, wato littafin sa na imla'i da ya riƙa yi wa ɗalibansa shifta na abin da yake so ya faɗa na ilimi. Wa azahu fil fathi.
وأزاه في الفتح لابن خزيمة أيضا وابن الجارود.
Haka a cikin Fathul Bari shi Ibn Hajar ya jingina hadisin zuwa ga Ibn Khuzaimah da Ibn al-Jarud cewa duk sun ruwaito shi. Fa'ida.
فائدة: هذا الحديث أورده البيهقي في باب المسلم يغسل ذا قرابته من المشركين ويتبع جنازته ويدفنه ولا يصلي عليه. وأنت ترى أنه ليس في الحديث ما ترجم له من الاغتسال.
Yawwa, Malam Albani ce ga wata fa'ida. Shi wannan hadisi da muke magana a kansa na Ali bin Abi Talib da mahaifinsa ya rasu, manzo Allah ce je ka binne shi. Yace ai ya mutu da mushriki, ya ce je ka binne shi, idan ka binne shi karkai komai sai ka zo mun, har dai abin da ya ji zuwa ƙarshe. Bai haƙi ya kawo shi a babi da ya kulla, ya ce babun al-muslimu yaghsilu za qarabati, babun da yake nuna musulmi zai yi wanka wa dan uwansa min al-mushrikina cikin mushrikai idan ya mutu, wa yatba'u jinazatahu kuma ya bi jana'izarsa, wa yadfanuhu kuma ya binne shi, wala yusalli alaihi amma sallace ba zai masa ba. Koyi cewa za a yi masa wanka, za a koyi cewa za a bi jana'izarsa, za a koyi cewa za a binne shi. Shi ko hadisin abin da yake nunawa shine za a yi mai, za a binne shi din, amma bai yi maganar wanka ba kwata kwata. Shine Malam Albani yake cewa wa anta tara, kai mai karatu kana gani tare da ni, annahu laysa bil hadisi ma tarjama lahu min al-iktisal, abin da yayi kulla babin da shi na cewa a iya yin wanka ga mamaci ko da mushriki ne babu shi a cikin hadisi. Fa qala al-hafiz ta'liqan ala kalami, da haka Ibn Hajar sai ya zo zai dan yi ta'aliki kan waccan magana ta Baihaqi, sai ya ce me?
تنبيه: ليس في شيء من طرق هذا الحديث التصريح بأنه غسله إلا أن يؤخذ ذلك من قوله فأمرني فاغتسلت.
Da kyau, sai ya ce Ibn Hajar kenan yake wannan magana, ya ce laysa fi shay'in min turuq al-hadith at-tasrihu bi annahu ghasalahu. Hadisin duk da hanyoyin da ya zo ya biyo ta nan ya biyo ta nan, idan ka bi dukkan sanadin hadisin babu guda ɗaya da ta fito karara ta nuna cewa Aliyu yayi wa Abu Talib wanka. Kun gane ai? Ba ta fito karara ta faɗa haka ba, ruwaya da ta nuna haka, illa an yi wa zalika min qawlihi, sai dai in ana son a fahimci hakan a cikin maganar Aliyu da ya ce fa amara ni fagtasaltu, bayan na binne shi na dawo sai annabi ce in je in yi wanka. Sai ce me?
فإن الاغتسال شرع من غسل الميت.
To sai a ce a to ai abin da yasa aka ce zai yi wanka, ai manzon Allah mun ga hadisin sa da ya ce duk wanda ya wanke mamaci shi ma ya me yayi wanka, ko da hadisin wannan bai nuna karrabu to kila yayi masa wankan ne, dan haka annabi sai take wanka. Kun ga dai ba karrabu ne ba, fahimta ce.
ولم يشرع من دفنه.
Ba a shar'anta a je ai wa mutum yayi wanka ba dan ya je binne mamaci, sai dai fa in wanka ya masa shine aka shar'anta shi ma yayi wanka. Yace to haka kila za a iya cewa. Sai ce me?
ولم يستدل البيهقي وغيره إلا على الاغتسال من غسل الميت. وقد وقع عند أبي يعلى من وجه آخر في آخر وكان علي إذا غسل ميتا اغتسل.
Yawwa, ya ce walam yastadilla al-Bayhaqi wa ghayruhu illa ala al-iktisal. Shi Bayhaqi bai kafa hujja, shi da waninsa ba su kafa hujja da komai ba sai akan cewa a yi wanka idan an wato alal iktisal, a bisa ga cewa a yi wanka. Sai suka ce to ai ba a cewa a yi wanka sai in kayi wanka din ga mamaci min ghusl al-mayyit. Wa qad waqa inda Abi Ya'la min wajhin akhar fi akhirih, hadisin ya zo ta hanyar Abu Ya'la ta wata hanyar ta daban, a ƙarshen sa sai aka ce wa kana Aliyun idza ghasala mayyitan igtasala. Aliyu ya kasance idan yayi wa mamaci wanka to shi ma sai ya yanka, sai ya wanka, in ya masa wanka shi ma sai ya. Qultu, Albani ce me?
قلت هذه الزيادة عند أحمد أيضا وابنه كما تقدم.
Wa ibnihi.
وابنه كما تقدم. ويستغرب من الحافظ كيف خفي عليه ذلك، لا سيما وهو قد عزى الحديث لأحمد كما رأيت.
Malam Albani ce hadhihi ziyada inda Ahmad, ita wannan ziyada da yake cewa da shi Ibn Hajar ya ce tana wajen Abu Ya'ala, yo ai Imam Ahmad ya kawo wannan ziyada, wa ibnihi dan sama ya kawo a cikin zawaid dinsa, kama taqaddam, kamar yadda ya riga ya gabata. Ko yustaghrab min al-hafiz, za a yi mamakin Hafiz Ibn Hajar kamar shi babban bijimin malami, kaifa khafiya alaihi zalik, yaya hakan ya koyi a gare shi har ya tafi yana nemo hadisi a cikin Abu Ya'la bayan gashi a cikin Musnad da Imam Ahmad. Su malamai suna ganin idan hadisi na cikin Bukhari ba ka yi ta zuwa kana cewa ai Ahmad ya ruwaito shi, ya kamata sai ka fara gabatar da to haka idan yana cikin Musnad na Imam Ahmad ba ka zuwa can wani Abu Ya'la, dan darajar littafin Musnad ya tsara darajar littafin mai Abu Ya'la, dan saboda haka wannan ita ce hujjar su.
Sai ke ganin yaya abun ya ɓoye ga Hafiz Ibn Hajar, a madadin ya jingina shi zuwa ga Ahmad sai ya tafi can cewa Abu Ya'la ya ce. Kun gane ba magana ce ta ilimi kawai yake shi. Yace wa qad azal hadith li Ahmad kamar ait. Sai gashi shi da kansa ma wani ya jingina hadisin zuwa ga Ahmad, amma a cikin Fathul Bari kuma sai ya jingina shi zuwa ga Abu Ya'la. Thumma inna qawlahu.
ثم إن قوله ولم يشرع الاغتسال من دفنه فيه نظر، لأن لقائل أن يقول إن الحديث ظاهر الدلالة على مشروعية ذلك، ولا ينافيه الزيادة التي وقعت في آخر الحديث لأنها جملة مستأنفة لا علاقة لها بما قبلها.
Dan mu fahimta a hankali, mu fahimta a hankali. Malam Albani yana so ya ce maganar ba a shar'anta yin wanka ba idan an binne mamaci, an shar'anta yin wanka ne ga wanda ya masa wanka kadai, amma wanda ya binne shi ba a ce ya wanka ba. Yace wannan maganar fihi nazar, akwai ta cewa akan ta. Yace li anna liqa'ilin an yaqul, mai magana in ya ga dama zai iya cewa a'a, innal hadisa zahiru dalala ala mashru'iyyati zalik. Shi wannan hadisi na Aliyu yana nuna mana a fili cewa idan mutum ya binne mamaci ma sai yayi wanka. Yanzu mun fita da maganar ya masa wanka ko bai masa ba, mun koma maganar idan mutum ya binne mamaci zai wanka ko ba zai ba. Yace hadisin karre yake cewa in ka binne mutum zaka yi masa wanka. Wala yunafihi ziyaratu allati waqa'at fi akhir alhadith. Kana ka hujja da wutan ziyada ta ƙarshen hadisi cewa kana aliyun idza ghasala almayyita igtasala, ba aka hujja da ita dan a ce a'a tunda ya ce idza ghasala ne sannan zai yi, to kenan na nuna idza dafana ba zai yi ba kenan. Yace ba za ka hujja da ita ba kan haka. An gane ko? Li'annaha jumlatun musta'anafa, dan jumla ce musta'anafa, wato ba ta da alaka da farkon hadisi, a ƙarshe aka kawo ta. Ani annahu la dalila fil hadith anna aliyan innama kana yaktasilu min ghusl al mayyit ko min ghusl al mayyit li amrihi sallallahu alaihi wasallam iyyahu bil ghusl fil hadith, bal hadha shay'un wa dhaka shay'un akhar. Na'am, in thabatat ar riwayatu al atiyatu fala manasa min at-taslim bima sabaqa an al hafiz faqad qala akiba. Mala Albani yake cewa a'ani annahu la dalila fil hadith, a cikin hadisin babu dalili da ya fito fili anna aliyan inna ma kana yaktasilu min ghusl al mayyit, cewa Aliyu ya kasance yana yin wanka in yayi wa mamaci wanka, li amrihi sallallahu alaihi wasallam iyyahu bil ghusli fil hadith, don annabi ya riga ya umarce shi da yin wanka a cikin hadisin. Bal haza shay'un akhar, a'a cewa idan yayi wanka yayi wa mamaci wanka shi ma ya wanka wani abu ne mai zaman kansa, cewa kuma idan an binne mutum kuma a yi wanka shi ma wani abu ne mai zaman kansa. Yace na'am, in sabatat riwayatul atiya, riwayar da za mu ambata nan gaba in ta tabbata, fala manasa min at-taslim bima sabaqa al-hafiz, to babu da kuma dole sai dai musallamawa abin da Hafiz Ibn Hajar ya faɗa. Faqad qala aqiba kalamihi mazkur, dan ya faɗa bayan wacce magana ta sai ya ce me?
قلت وقع عند ابن أبي شيبة في مصنفه بلفظ فقلت إن عمك الشيخ الكافر قد مات فما ترى فيه؟ قال أرى أن تغسله وتجنه.
Jamil.
وقد ورد من وجه آخر أنه غسله، رواه ابن سعد عن الواقدي.
Wato mas'aloli ne guda biyu yayin uwa. Matsalar farko, idan mutum ya yawa mamaci wanka zai mai zai wanka. Matsala ta biyu, idan mutum ya binne mamaci zai yi wanka ko ba zai ba? Waɗansu suka ce ba zai yi ba, domin hadisin Aliyu bin Abi Talib bai nuna haka ba a fili. Waɗansu suka ce zai yi, don sun fahimci da Aliyu ya je ya binne mahaifinsa ya dawo, sai manzo Allah ce je kai wanka kuma. Ina fata an fahimta. Da ya je wanka ya dawo sannan ya masa addu'a. Wato sai wannan ya nuna cewa kuma idan an binne kuma dai za a yi. Kun fahimta da kyau? To kuma ga wani hadisi na daban wanda Albani ke cewa in ya tabbata shi ma a iya kafa hujjar shi. Hafiz Ibn Hajar ya ce waqa inda Ibn Abi Shayba fi musannafihi, hadisi ya zo cikin musannaf na Ibn Abi Shayba a lafazin sa fa qultu inna ammaka shaykh al-kafir qad mat. Aliyu ya ce nace da annabi baffan nan naka dattijan nan wanda yake kafiri ya mutu, fa ma tara fihi, me kake gani game da shi?
Qala, sai annabi ce ara an tagsilahu wa tujinnahu, ina ganin ka je ka yi masa wanka sannan kuma ka binne shi. Idan wannan hadisin ya tabbata, to wankan da annabi ya ce Ali yayi ne saboda mai, saboda binnewa ko dan saboda ya masa wanka? Saboda ya masa wanka ba dan binnewa ba. Amma fa sai yin hadisin ya tabbata. Wa qad warada min wajhin akhara annahu ghasalahu, hadisin ya zo ta wata hanyar daban cewa ya masa wanka din. Wa rawahu ibn Sa'd an al-Waqidi, Ibn Sa'd ya rawaito shi daga Waqidi. Albani ya ce qultu.
قلت أما الواقدي فمتروك متهم بالكذب.
Yace to Waqidi kam matruk, idan an ce matruk wanda duk malaman hadisi sun ƙyale hadisansa, muttahamun bil kadhib, kuma ana tuhumar sa cewa makareci ne. Da haka in yana cikin riwaya buba ruwan mu da ita. Fala qimata li ziyaratihi, idan yayi ƙarin wata kalma shi kadai yana ba ta da wata kima a ɓangaren hadisi, walla tara aka hujja da ita. Aha.
وأما زيادة ابن أبي شيبة أن تغسله فهي منكرة أيضا، لأنه أخرجها من طريق الأجلح عن الشعبي مرسلا.
Yace kuma wannan riwaya ta Ibn Abi Shayba ara an tagsilahu wa tujinnahu, to ita ma wannan ziyadar an tagsilahu da Ibn Abi Shayba ya kawo riwayatun munkara, riwaya ce munkara. Riwaya munkara shine mutum wanda yake ba sika ba ya ruwaito hadisi ya saba wa siqat, to kaga hadisin ya zama munkar kenan. Min tariq al-Ajlah, ta zo ta hanyar Ajlah an Sha'bi daga Imam Sha'bi mursalan, kuma gashi hadisin mursal. Wa huwa ma risalihi fa inna al-Ajlah fihi da'f, tare cewa hadisin mursal ne kuma mursal dama kanshi da'ifi ne, to kuma gashi a cikin sanadin akwai Ajlah wanda shi kansa kuma da'ifi ne. Fala hujjata fi ziyaratihi aidan, da haka babu wata hujja akan ziyadarsa. A nan in mun fahimci Malam Nasiruddin Albani ya tafi ne akan cewa dai binne mamaci baya sa a yi wanka, sai dai me? Sai dai wanka ne. Idan mutum yawa mamaci wanka to zai me? Zai wanka, amma dan ya binne shi ba za a ce zai wanka ba. Kun gane? Abinda aka hujja da cewa ko binnewa mutum idan shi ma zai wanka, hadisin duk bai inganta ba. Shine kawai abin da yake so ya ce mana. To alhamdulillah, ina ganin sai mu dakata nan tunda ƙarshen matashiyar magana ne. Darasi na gaba za a shiga wata sabuwar matashiyar maganar. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta Allah shi ya fi. Assalamu alaikum. Ya gabata a karatun baya hadisi ya nuna ba za a yi nafila ba a lokuta guda uku. Lokaci na farko dan rana ta take tsakiya, da kuma lokacin da take kusa da fitowa, da lokacin da take dab da faɗuwa. Wannan ta shafi har tahiyatul masjid ga wanda wato ya shigo masallaci, tunda manzon Allah ce idan ka shiga masallaci kafin ka zauna kai sallar nafila raka'a biyu, to kuma ka shigo a daidai lokacin rana tana dab da faɗuwa. Wasu malamai sun tafi akan cewa nafulfuli da suke da sababi ana iya yin su koda a lokacin da aka hana yin sallah ne, kamar ita tahiyatul masjid tana da sababi, sababinta shine shiga masallaci. Waɗansu malaman kuma suna ganin a'a, in dai lokacin faɗuwar rana ne da lokacin hudowarta, ko da tahiyatul masjid ne ba za ka yi ba. Har waɗansu daga cikin malaman suke ganin sai dai in ka shiga masallacin ka tsaya a tsaye har ta faɗi sannan sai ka yi. Kako za ta gane ta faɗi idan aka kira sallah, in kuma tana dab da fitowa ne ka tsaya har sai ta fito sannan sai ka yi. Kuma malaman da suke ba da shawara a irin wannan lokacin kawai su suna ganin kar ka shiga masallaci, saboda in ka shiga zaka samu kanka cikin kangi. Manzo Allah ya ce idan ka shiga kai, sannan kuma ga lokacin ya dace da kuma ba a yi. Wato idan mutum da ya shiga masallaci a irin wannan, in ya bi ra'ayin malaman farko to tahiyatul masjid tana da sababi, da haka zai yi. Amma dai gaskiya ta'alilin da ya zo a cikin hadisin Cewa dan a wannan lokacin rana na faɗuwa ko ta kunno kai a tsakankanin kafannin shaidan, ko masu yawa shaidan sujada a lokacin suke yi. Ni na fi gamsuwa da cewa idan mutum ya shiga ya tsaya, tun da dama da annabi ce fala yajlis hatta yusalli rak'atayn, yana tsaye har ta gama faɗuwa, tunda dab da faduwar ta yi shigo masallacin. To kaga wannan kuma lokaci ne takaitacce, dan duk lokacin da zaka yi ana cewa dab da faduwar rana, to kila minti 10 kafin faduwar ta, 5 kafin faduwar ta, shine dab da faduwar ta, wanda shine hanin zai shafa. Amma minti 30 kafin faduwar ta, kaga hanin bai shafe ka ba. Yawwa, wallahi a'lam. Wanka da mutum zai bayan ya wanke mamaci, ya siffarsa take? Duk wanka na ibada gaba ɗaya siffarsa ɗaya, wanda wanka na ibada ne, da wankan janaba, da wankan haila, da wankan biki, da wankan juma'a, da wankan idi, da wankan sanya ihrami, da wankan da zaka yi idan kai wa mamaci wanka, dukkanin su siffarsa ɗaya. Abin da ya bambanta su shine niyya. Yadda kake wankan janaba haka zaka yi wannan wanka, ko bambanci shine niyya. Sannan bambanci kuma shine hukunci. Wankan janaba da haila da biki sun zama wajibi, wankan juma'a ya zama mustahabi, wankan yiwa mamaci wanka shi ma ya zama mustahabi. Bambancin su kenan abu guda biyu, hukuncin wankan da kuma niyya. Amma kaifiya, sifar wankan da iri ɗaya ce. In ka iya ɗaya daga ciki to ka iya duka kenan. Sifar yadda ake likafani, wannan mun riga mun yi a baya, kuma me za mu faɗa yanzu? Darasi ba muka yi akan likafani,
Karatun da
kaga sai ka bincika wajen masu kasa kaji a wanne ne aka yi maganar sifar likafani, tunda mun karanta babu likafani a baya. Wani na cewa ya za mu haɗa hadisin Ali bin Abi Talib da hadisin Aisha, shi a fahimtar su kamar sun ci karo da juna. Hadisin Ali bin Abi Talib na nuna annabi baya nan lokacin da Abu Talib ya rasu, dan shi Aliyu ya zo wajensa ya ce baffanka tsohon nan batacce ya rasu, ya nuna baya wajen har sai da ya zo. Amma hadisin Aisha na nuna cewa lokacin da mutuwa ta halarta wa Abu Talib, tare da shi akwai manyan Qurayshawa, manzon Allah ya zo da cewa ya ammi qul la ilaha illallah kalimatan ahaju laka indallah. A wurin ga Abu Jahal da Abdullahi ibn Umayya, sai suke cewa da shi a targaba a millati Abdul Muttalib, yanzu aka bar addinin Abdul Muttalib. Manzo Allah da mai tawacin kalma su ma suna mai ta su. Zahirin wannan hadisi sai aka kamar annabi na nan a wurin da ya mutu, ba haka ba ne ba. Shi hadisin na nuna asbabul wafa, lamma hadarahu wafa, ay lamma hadarahu asbabul wafati, yayin da sababban mutuwa, alamun mutuwa suka zo masa ne annabi ya wannan, amma baya wajen lokacin da ya mutu, amma ya isar masa da abin da zai isar masa har ya tafi. Amma ƙarshen kalma, a madadin kalmar annabi ta yi tasiri a kansa ya faɗi shahada, kalmar shahada, sai kalmar waɗannan ta yi tasiri a kansa ya faɗa abin da suka faɗa cewa huwa ala millati Abdul Muttalib. Da haka ba cin karo da juna tsakanin hadisa. Alaikum salam. Ban ji ba. To da ya ce ana ala millati Abdul Muttalib, kuma yana faɗa sai mutu, haka hadisin ya ce? Haka hadisin ya ce ko haka ga fahimta? Eh? A'a, ba wai za a fahimta ba, kaga ni ban fahimta haka ba. Haka hadisin ya ce ko haka ka fahimta? Magana ce guda biyu mai sauƙi. Ɗauko hadisin a gaban kan gidan. To buɗe shi mana, bayan cikin littafin. Duba cikin Kitabut Tauhid ayi ka buɗe littafin ka gani, sai aka ce ya mutu a wajen? Ba a ce ya mutu ba. An nuna ne ga abin da annabi ya faɗa masa, shi kuma ga abin da waɗancan suka faɗa masa.
Annabi ya ce kaza, su ce kaza. Sai ya zanto ƙarshen zancensa da ya faɗa huwa ala millati Abdul Muttalib, shine ƙarshen zancensa. Ƙarshen zancensa ya bar duniya, ƙarshen zancensa a majalisin. Shin da ya faɗi wannan zancen bai sake yin wani zance ba har ya mutu? Ai ya iya wa ka yi ƙarshen zance yau kuma baka mutu ba sai bayan kwana biyu. Yana faruwa ko ba faruwa? To kawai sai ka lizantarwa hadisi abin da ka fahimta ka ce dole haka ne. Inda ba mu samu hadisin Aliyu ba, wannan hadisin Aliyu wannan karare yake cikin cewa annabi baya ne, tunda ya zo na ce masa baffanka halakakken nan ya mutu, sai ce izhab fawari, ce innahu mata mushrikan. Kaga ya nuna baya wajen. Kaga wannan na cewa ya kamata matasa da ke cikin gari a riƙa faɗakar da su muhimmancin zuwa binne mamaci da su. Sai ga matashi ɗan shekara 25, ɗan shekara 30, wani tun da yake bai taɓa zuwa makabarta an binne mamaci da shi ba, da haka ba zai koyi yadda ake yi ba. Wannan abin da ka faɗa idan haka ne, to zai zama akwai sakaci kenan dangane da iyaye, don ya kamata majalisin karatu ana zuwa da mutum, kuma ina ganin zuwa makabarta ba shi ne zai sa mutum ya iya ba, a zuwa makaranta, ya je makaranta ya iya a ilmance, sannan ya je makabarta ya ga an yi a aikace. Dai idan makabarta kawai yake zuwa to zai yi ne akan al'ada, ko ka faɗa masa ilimi shi kuma sai ya ga ya ci karo da abin da ya saba gani a yau da gobe, to sai a zo a yi ta rigima da shi cewa shi fa ya je makabarta ga yadda ya ga an yi. Kaga inda rigima take yanzu, wanda ya je makabarta zai ga kabarra sun yi tudu da yawa sun wuce tsani ɗaya. Duk wanda ya karatu a littafi kuma zai ga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam kar kabari tudun sai ya wuce tsani ɗaya. Irin su Imam Al-Qurtubi cikin malaman Malikiya suna ganin duk kabarin da tudun sai ya wuce tsani ɗaya ya zama wajibi a sassake shi har a dawo da shi tsani ɗaya, wajibi ne ma haka shi. To yanzu idan ka riƙe wannan shafin da ke cikin Qurtubi cikin tafsirin Suratul Kahfi, ka tafi mai geza da fatanyarka, duk kabarin da ya wuce tsani ɗaya ka sassake shi, idan an yi magana ka ce gashi Qurtubi ya ce, kai da Qurtubin sai an kona ku. Saboda kaga abin da ke cikin littafi daban, abin da kuma mutane suke a fili shi kuma daban. To kaga wannan ita ce wato hakikanin matsala. Da haka abin da za a shawarci kowane musulmi ko musamman matasa, duk inda ake karatun addini ƙoƙarin kansa, kuma ya je da zuciyar yana son ya fahimta, kuma ya yi ƙoƙarin samun littafin da ake yi a kai. To wannan sai mutum ya sa ya fahimta, sannan yana zuwa inda ake yin abin a aikace, inda aka yi daidai da abin da ya sani kaga an ƙara masa ilimi, inda ya ga an saba yadda sani sai tambaya ya aka saba kaza ne, ya taɓa karanta cewa kaza ne. Da haka da'awa take yaɗuwa kuma ilimi yake yaɗuwa tsakankanin jama'a. Na'am. Ban ji ba. Birnewa da arna suke wa yan uwansu kuma su gaice kai musulmi ka je, bai halatta ba, bai halatta ba. Kar wani ya kafa hujja da hadisin Ali bin Abi Talib kan wannan, dan su suna binnewa ne akan wata sifa da ta dace da koyarwar addinin su, kai kuma a addinin ka ba a amince da wannan sifar da su suke yi ba, ko ba haka ba? Kai za ka binne kafiri ne idan ya zama wajibinka, dan uwanka, zumunka, ba wani sai kai. Ina ba ta fahimta. To za ka ɗauke shi ka je ka binne shi a makabartarsu ba tare da kowace irin sifa cikin sifofinsu ba, kai dai za ka binne shi. Amma idan kai iltizamin wata kaifiya ta yadda suke binnewa, to kai koyi da addinin suke. Sannan idan ka ce tun da ɗan coci ne fada ya zo ɗauke shi, duk kuma kana wajen ana ta yin komai da kai, wannan mutum ya shiga cikin haɗari. Annabi bai cewa sauran sahabbai su ce Aliyu ba, ya ce je ka binne shi, inda ga dama da sai ce tsaya a kira wasu wani su wani su taimaka maka, amma ga shi kadai zai iya gama, ba wata sifa ce kaidajjiya da take buƙatar taimako ba, kawai abin da shi karewa mutane ɗoyi ko wari ake buƙata. To amma kaga yadda ko arna suke binne yan wancan yanzu biki da yake yi, inda wani din ma idan babansa ya mutu ko mahaifiyarsa ta mutu sai ya ja ajiye ta a ɗakin gangara ya tara kuɗi, ta yi kamar wata 2 ko 3 ko 4 ko 5 ko wata 7 yana ta tara kuɗi yana rance, wani ma sai ya ci rance a banki Saboda a sha mata giya da yawa sosai da sosai wajen binne ta, a yi duk hidimomi. Kaga wannan ai kuskure ne ba gangane ba. Musulmi ba zai je shiga cikin wannan hidimar ba, bai halatta ba. Alaikum salam.
Yanzu tun da shi musulmi dama za a yi mar wanka sannan a binne shi. Amma kafiri ne dama shi a ba a iya kai shi a binne shi ko kuma za a iya ma wanka. Yanzu a kan
Yanzu duk abin da muka karanta a nan wurin yanzu za ka ce kuma kafiri sai an masa wanka. Mene ta maimaitawa? Na ce me? Na ce bambanci tsakanin musulmi da kafiri shine musulmi cikin me? Karamci. A yi masa wanka, a yi masa likafani, a yi masa sallah. Kafiri kuma a je yadda za a binne dabba kan taiwa mutane wari. Yanda ragon gidanka zai mutu kuma sai za ka binne sai ka masa wanka. Haɓa girman Allah. To ne ta abu ɗaya? Ma'ana duk bayanan da ne baka fahimta ba ko baka nan? Yanzu ko? Na'am, ina jin.
Malam, shi wanda ba musulmi ba, Kirista, yana iya raka wanda ba ya raka musulmi makabarta idan ya mutu?
Ban ji ba.
Wanda Kirista, idan shi musulmi ya mutu za a tafi jana'iza, shi ma ya iya ba ana iya ƙyale shi ko kuwa?
Eh. Wai kirista idan musulmi ya mutu shi ya zo za a tafi da shi makabarta?
Shi ma ya rako shi kamar yadda.
Iyo mai amfani zuwan shi? Ba da amfani, da tune shi ya koma. Inda wal mushrikun najasun. Idan za ku kai dan uwanku musulmi makabarta sai kirista ya zo a ce a kai ka zauna kai banda kai. Me amfanin zuwan sa shi? Ba da wani amfanin zuwan sa, sai a hana shi. Amma ya zo ya jajintawa waɗanda abin ya shafa, wannan babu laifi, ya zo ya jajinta musu. Amma me amfanin zuwan shi? Ba da wani amfani. To sai mu takaita akan haka, sai Allah ya kai mu kuma gobe. Kuma daga gobe ne za a fara sallar juma'a nan masallacin Allah ya kai mu. Da haka aka ce a sanar da kowa da kowa. Shikenan ayo. Daga gobe Malam Muhammad bin Usman shi zai jagorance wa sallar juma'a gobe nan. Kuma za a fara huɗu ba ɗaya saura. A kammala sallah ko 1:30 ko ma kafin.